Sahabbai ba a lokacin su ban an ce mutum yana da kaya up and down da zai sa, to fa ya zama fa abun kallo. Ana nuna shi, abokanka wani sai karɓi aro shi ma in zai yi tafiya. Ballantana a ce na da biyu. Wannan wani abu ne na musamman a ce Allah ya maka a lokacin. Amma yanzu don Allah in tambaye, akwai wanda kayansa ɗaya ne bai da na sama ko bai da na ƙasa? Babu. Akwai wanda sama da ƙasan ƙwaya ɗaya ne? Akwai wanda biyu ne? Amma don Allah, sau nawa ka tashi ka gode wa Allah cewa Allah ya baka sutura sama da wanda ya ba wa annabinsa?
Allah akbar.
Annabi ya taɓa aikawa bai da kayan sawa, ya aika a bashi bashi. Mutum ya kawo kaya, gashi na ana ta budewa a dila, annabi ya aika a bashi bashi, kayansa ya kare, mutumin ya hana shi. Kuma manzon Allah bai ce Allah ya tsine maka ba. Haka ya bar shi, kayansa ne, dan kasuwa bai da kuɗin da zai saya, kuma shi manzon Allah ne, mutane duk suna kallon sa, yana so ya sa kaya mai dan kyau wanda baki za su zo ya karɓe su, bai da shi. Nana Aisha ta ce ya aika, shi kuma ya hana, ce ba zai bayar ba. Haka kuma ya haƙura, haka suka rayu. Amr ibn Salima kaji da kansa yake cewa an naɗa shi liman, amma yana da mayafi guda ɗaya. In ya zo sallah, in yayi ruku'u sai a ga al'aurarsa. Sai mutane ne a masallacin suka ce a haɗa kuɗi a saya masa, sai aka haɗa kuɗi, sai aka saya masa doguwar riga guda ɗaya. Ya ce ba abin da yake jin daɗi kamar in ya sa wannan rigar, rigar liman.
Na'am.
Riga nawa? Wata rana sahabbai sun zo wurin annabi, sun zo wurin Nana Aisha. Nana Aisha ta ce wannan duniyar ku hankali ne ta. Sai ta shiga, sai ta ɗauko wani gwado, ta ɗauko wani abu, ta ce wannan shine kayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jikin sa ran da ya bar duniya, kuma iya kayan sa kenan. Ta ce wani kaya ne mai kauri, kashin mai kauri, irin abu kamar a ce gwado ɗin nan, shi ya daura, sai kuma wannan dan abin da ya yafa. Ta ce har ya rasu wannan kayan ne a jikinsa. Ta ce kun gani, amma yanzu baya duniyar, menene yanzu? In ma ka ci duniyar, ka tafi ka barta, ta kare. To Allah madaukakin sarki bai haramta jin daɗin duniya ba. Kul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadi. Abinda Allah ya haramta shi ne ka ci arziki ko baka gode ba.